بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب لا يقيم الرجل أخاه ويقعد مكانه. Karatu da muke yi a littafin Mukhtasar Sahih Bukhari, wato at-Tajrid sarih, za mu tashi a wannan babi da muka karanta. Muna kitabu aljumu'a, darasi na 96. Za mu tashi babin da yake cewa bab la yuqimu ar-rajulu akhahu, kada mutum ya tashi dan uwansa, wa yaq'udu makanahu, ya zauna a gurbin da ya tashi dan uwan nasa. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan Taludu a birnin Kano. Kamar yadda muka ga taken babin, malam yana bayani game da cewa la yuqimu ar-rajulu akhahu yawm al-jum'a. Anan bai ce yawmul juma'a ba, ya ce la yuqimu ar-rajulu akhahu wa yaq'udu makanahu, kada mutum ya tashi dan uwansa a gurbugiran da yake zaune a masallaci kenan, kuma shi ya zauna a wannan waje, kada yi haka. Imam al-Aini Badruddin, Allah ya masa rahama, yake cewa wa yaq'udu ko wa yaq'uda, idan aka yi rufa wa yaq'udu, yana cewa ai la yuqimu akahu wala yaq'udu makanahu, kada mutum ya tashi dan uwansa inda yake zaune, kuma kada i zauna a gurbin. Magana guda biyu ake, kar i tashe shi kuma kar ya zauna a gurbin da ya tashe shi. Ko kuma ya ce bin nasb, in an yi fataha za a iya cewa ma'anarsa a kada ya tashi dan uwansa a guri, wa an yaq'uda makanahu, kuma ya zauna a gurin. Kenan biyun ake nufi, ya tashe shi kuma ya zauna. Yace fa yakunu hina izin man'an anil jam' bayna al iqamati wal qu'ud, ya tayar ya zauna, mana ya tashi mutum inda yake zaune ya zauna a gurbin da ya tashi wannan. Kuma yake cewa ana iya yin li'irabin wannan wa yaq'uda makanahu a matsayin mahallu, shi yaq'ud mahallu nasb ala al-hal, ayi masa wannan li'irabin. To ya ce in aka yi haka ma'anar za ta zama an kaddara kenan, fa taqdiruhu wa huwa yaq'udu, sai ya ce shi kuma sai ya zauna. Imam al-Aini ya ce fa yakunu mamnu'an kal awwali, kenan ya zama kamar farko kenan, kada ya tashe shi kuma shi ya zauna a gurin, kada ya tashe shi kuma shi ya zauna a gurin. Yace falau aqamahu wa lam yaq'ud huwa fi makanihi lam yakun murtakiban linahi. Saboda haka da a ce zai tashi mutum amma bai zauna a wajen ba, kaga wannan hanin bai shafe shi ba kenan. Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya kawo wannan babi na cewa kada mutum ya tashi dan uwansa kuma ya zauna a gurbinsa, amma a kitabu al-Jumu'a. Me yasa ya kawo shi? Bai yi taqyidin wannan da Juma'a ba, sai ya bar shi mutlaq, bai kayyade shi da cewa sai ran Juma'a ba. Shine Imam al-Aini yake cewa dalilin da yasa Imam al-Bukhari ya bar shi haka, duk da cewa ya kawo wannan hadisi a bab al-Juma'a, kitabul Juma'a, kuma yayi masa take da cewa kada mutum ya tashi dan uwansa ya zauna, bai ce ba ranar Juma'a. Yace akwai hadisi game da hanin mutum ya tashi dan uwansa ranar Juma'a kuma ya zauna a gurin, amma shi Imam al-Bukhari bai fidda wannan hadisin ba. Imam Muslim shi ya fidda hadisin daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce la yuqimanna ahadukum akahu yawm al-jum'ati thumma yukhalif huwa thumma yukhalifu ila maq'adihi fayaq'uda fihi, walakin yaqulu tafassahu. A riwayata Imam Muslim marfu'an, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya ce zai tashi dan uwansa ranar Juma'a a inda yake zaune kenan, sannan shi kuma ya maye gurbin ya zauna, sai dai abin da zai ce tafassahu, a riƙa gyara zama, a ba da gurbin da kowa zai samu inda zai zauna, a yalwata mazauni. To hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo, wanda shi mai ikhtisari ya kawo hadisi ne guda ɗaya a wannan babi, shine hadisin Abdullah Ibn Umar. Yace Annabi Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah Ibn Umar Allah ya kara musu yadda, kala ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuqima ar-rajulu akahu min maq'adihi wa yajlisa fihi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani, an yuqima ar-rajulu akahu, mutum ya tashi dan uwansa a inda yake zaune, min maq'adihi, a gurin zamansa, wa yajlisa fihi, shi kuma ya zauna a wajen. Wannan shine iya hadisin. Kila aka ce da cikin waɗanda suka yi riwayar hadisin, shi yake tambaya, ya tambayi ɗaya daga cikin ruwatul hadis, ya ce aljuma'a ana nufin ran juma'a? Qala, sai ya ce aljuma'atu ko aljuma'ata wa ghayraha, juma'a da ma watanta. Wannan ba juz'i ne na hadisi, ba yankin hadisin ba ne. Shi daga cikin masu riwayar hadisin ne ɗaya yake tambayan ɗaya, kamar yadda malam yake cewa mai tambaya a nan yana tambaya Ibn Jurayj ne yake tambayan Nafi', wanda shi ya rawaito daga Abdullahi na Umar, Maulan Abdullahi na Umar. Shi Ibn Jurayj yake tambayan Nafi' cewa wannan hadisi yana nufin ran Juma'a? Sai shi Nafi' yake cewa eh, Juma'a da ma wata sallar da ba Juma'a ba, Juma'a da ma wata sallar da ba Juma'a. Kaga kenan wannan ambatan Juma'a ba daga yana cikin ma'ana marfu'in ba ne. An gane ko? Wannan hadisi kamar yadda aka ga taken babin yana magana ne akan ranar Juma'a. In an lura, ranar Juma'a ana haɗuwa da yawa a masallaci. To kada wani ya tashi wani a inda yake zaune dan shi ya zauna a gurbin. Manzon Allah ya hana haka sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka kuwa saboda ai akwai nau'i na kaskantarwa a ciki. Mutum yayi sammako ya zo ya zauna, wani ya zo ya ce tashi ka bar nan wajen, ya koma wani waje. To kaga kuma ba a so mutum ya kaskantar da dan uwansa. Shi yasa ma a hadisin kaga cewa yayi me? Naha an yuqima ar-rajulu akahu, kada mutum ya tashi dan uwansa, dan dan uwanka ne, bai kamata kai masa abin da zaka wato shiga hakkinsa na mutuncinsa ba. Sannan wanda yake nuna cewa inda ya zauna a masallaci ba za a tashe shi ba, ba za a tashe shi ba saboda hakkinsa ne, shi ya fara zuwa ya zauna, ba za a tashe shi ba saboda masallaci ai kowa da kowa yana tarayya wajen me cancantar zama a masallacin da duk ɗakin Allah ne. Duk wanda ya shiga masallaci ya zo ne don bauta Allah. Saboda haka babu wanda ya fi cancanta guri fiye da wani sai wanda ya riga wani zuwa. Imam al-Kirmani Allah ya masa rahama ya ce annahyu zahir fi tahrim, wannan hanin zahirin sa haramci ne, haramun ne kai haka. Fala ya'dil fala yu'dal anhu illa bi dalil, babu dalilin da zaka ce ba haram ba ne sai in ka kawo hujja. Amma zahirin hanin yana nuna haramun ne, in kai haka kai laifi. Kuma ma in mun duba shiga hakkin mutum da cin mutuncinsa, ma'ana zubar da kimarsa, ai kaga abu ne wanda yake haram. To sai dai malamai suka ce idan mutumin ne iganka sai ya je ya ce lalle ka zo ka zauna a wajen, yama ithari, duk da cewa an ce ba ithari a me a ayyuka na da'a, ba za ka fifita wani a kanka ba. Kana sahun gaba in kaga wani ka ce zo ya shiga, kai ka ja baya. Abin da yake faruwa shine in a nan kayi a gobe kiyama a ƙofa aljanna, ai ba za ka yi masa haka ba. A lokacin mu yaushe ma ka san wa yake kusa da kuma ka gane zai wahala, bal ma ba zai yiwu ba a gobe kiyama ka ce zaka ce Allah gafarta bala zo wuce mana, kai ka tsaya kana jira. Eh, to kaga shi yasa al'amari na lahira babu isari a ciki. Yawa kowa ƙoƙari yake yi me yayi aikin da zai samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala da lada. Saboda haka tunda ya riga zuwa sai ayi haƙuri a bashi a wajen. Amma idan shine ya ce zai kira ibaka, wasu malamai suka ce ya halatta saboda ai hakkinsa ne, shi ya ga dama, ba cewa kai ya tashi ba. Kamar abin da ake ne na ihya al-mawat, ma'ana guraben da mutum zai je ya yanka na ƙasa da shugaba zai bashi ya je ya yanka domin ya yi noma ko ya gina gida. In aka bashi wajen da yake daji ne, shi zai gyara wajen. To bayan ya gyara sai kuma ya zo ya ba wani.
Ai ba za a ce hakkinsa ne da, amma da ya bayar za a hana shi? Ba za a hana shi ba. To kamar haka ne, hakkinsa ne, tunda ya bayar shi kenan, shine ya sarayar da hakkinsa, shi ya sarayar da hakkinsa, shi ya sayar da hakkinsa. Sai malamai suka ce amma mutum ne izo isanya shimfiɗa a masallaci kamar ranar juma'a ko wata rana, ya zo ya kama guri, ya ce wa in farasha musallahu fi makan fa fihi wajhan. Da a ce mutum zai zo ya shimfiɗa shimfiɗa a masallaci, to malamai suna da magana biyu: za ka zo ka ɗauke ta ka zauna tunda baya nan, ko kuma dai za ka haƙura ka ƙyale masa. Sai ce ahaduhuma yajuzu raf'uhu wal julus fi mawdi'ihi, ya halatta ka ɗauke a magana ta farko kenan. In ka zo da wuri ka da wani yayi sallah asuba, sai ya ajiye sallayarsa ya tafi, yana nufin in ya je ya dawo daga kasuwa ko wani wajen ya zo ya zauna, kai kuma kaga babu kowa ka ɗauke ka zauna, suka ce ya halatta, li'annahu la hurmata lahu, domin bai da alfarma na kama wannan gurin, domin masallaci ai kowa daidai ake wajen cancantar a zauna a ciki, tunda ba wai zama yake ya tashi ya bar wajen ya da ba, a'a, ya sanya kawai sajjada ne ya tafiyarsa, to ya halatta ka ɗauke. Amma kauli na biyu ya ce wali anna sabqa bil ajsami la bil musalla, kuma ai rige da wanda ya zauna da jikinsa ne, ba wanda ya shimfiɗa ba. Ba a rige da shimfiɗa ka ce ai na riga ka shimfiɗawa kafin ka ce, to ai baka zauna ba, to ai baka zauna ba. A kauli na biyu kuma aka ce a'a, la yajuzu, bai halatta ba. Me yasa? Me yasa aka ce bai halatta ba? Akwai wanda zai iya hararo dalili? Aka ce in mutum ya shimfiɗa a masallaci sai ya tafi ibarta, ya tafi wani wajen, ba wai zama ba a wajen, a'a, ya kama guri ne. In ka zo za ka iya ɗaukewa ko ba za ka ɗauke ba? A kauli na biyu ba za ka ɗauke. Dan me? Ai kowa ya san dalili. Ya ce li'annahu rubbama yufdi ila al-khusuma, wataƙila zai haifar da me? A wannan ina ga ai kowa zai iya hararwa, ko ba za ku iya gane ba cewa in ka zo ka ɗauke wa mutum shimfiɗarsa, ya za ku yi da shi? Ana yi. To ai kaga abu ne zahiri da bai kamata ma ka yi dogon tunani ba, ko ba haka ba? Zai iya haifar da ya zo yi rigima ya ce wallahi sai ka tashi, kuma a yi ta rigima a masallaci. To don gudun husuma da alfarma ta masallaci sai a ƙyale mishi wannan, sai a ƙyale mishi. Wali annahu sabaqa ilayhi fasara ka hajril mawat, sai a ƙyale saboda tunda ya zo isa shimfiɗa, to ɗauke shi kamar mutum ne aka ba da dama shugaba cewa a je wani waje yankin da yake dawa ne a duk wanda yake so yanka dan yayi gona ko yayi gida. To sai mutum ya je ya sa alama ya ce ya kama guri. To a ka'ida wanda ya sa alama za a ƙyale masa. Sai aka ce to a ƙyale shi kamar haka, tunda ya sa alama to a bar shi dan gudun me? Gudun husuma. Wannan hadisi da yake cewa kada ɗayan ku ita da ɗan uwansa daga inda yake zaune shi ya zauna, yana nuna kenan sai mutum yayi me in kana son gaba sai ka yi sammako. Shine malai cewa ya fi isharatun ila at-tabkir. Akwai ishara a hadisin cewa mutum in yana son gurin gaba a masallaci, yana son gaba, to yayi me? Ya je da wuri. Faman bakkara lam yahtaj ila shay min zalik, wanda yayi sammako baya buƙatar sai an yi rigima, ko ba haka ba? Ibn Rajab Allah ya masa rahama da yake magana akan wannan hadisi sai ya ce ai akwai hadisai da yawa da suka bayyana haka, akwai hadisai da yawa da suka bayyana haka cewa ba wai a iya masallaci ba ne, hatta a majalisi idan an zo mutane suna zaune a wani guri, mutum ya zo ya tashi wani ya ce kai tashi ko ma can shi ya zauna. Ga wannan akwai nau'i na me? Na kaskantarwa. Saboda haka manzo Allah ya hana wannan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Akwai hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya fidda shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yuqimanna ahadukum akahu yawm al-jum'a, shine dai hadisin da muka karanta dazu, li yukhalifa ila maq'adi fa yaq'uda fi walakin yaqulu ifsahu, kada wani ya tashi wani sai dai ya ce a dan ba da guri, wannan kan babu le. In ya ga shi ma din akwai dama gurin kenan, akwai yalwa, zai ce a dan gyara domin ya zauna. Imam Ahmad ya fidda hadisi shi ma daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqim ar-rajulu ar-rajula min majlisihi thumma yajlisu fihi, kada wani ya tashi dan uwansa a gurin zama dan ya zauna. Kaga wannan ba ma a masallaci ba, a majalisi. Sai ce walakin ifsahu yafsahillahu lakum, kamar yadda a wata riwaya aka ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala zai amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, ta sauka ne ayar dangane da wani da izo majalisin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya. An ce majalisin an zauna mutane daban-daban, to sai wani muhajiri ko ansari ya zo, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmama su, ko kuma wanda ya halarci yaƙin Badar, da ya zo sai ya tsaya, sai manzon Allah ya ce a bashi guri. Sai wasu ka nuna damuwarsu cewa dan me za a ce a bashi guri kuma ya zo daga baya, to ya zauna a can baya mana. Sai Allah ya saukar da ayar lazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Kenan wannan aya ma in ka duba kamar yadda aka kawo cewa wannan shine sababin saukarta, ya nuna akwai alfarma, ya nuna akwai alfarma, ko ba haka ba? Akwai mutane da ya cancanta a yi me, a girmama su, a girmama su. Akwai mutumin da in ya zo majalisi ya kamata a bashi guri saboda matsayinsa a cikin mutane, Allah ya ba wasu daraja. Wannan kuma ba abin nan inkari ba wanda zai musa wannan. To idan mutum ya zo zai ya cancanci ya zauna a guri, ya nuna buƙatar, sai ya kamata a yi me, a bashi wannan damar. Kuma kamar yadda za mu karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hakan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce amma mutum ya tada wani dan i zaunar da wani a gurin, malamai sun ce wannan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dai hadisin da na faɗa ɗin nan, cewa idan wani ya zo a tashi wani daga wajen. Me yasa suke cewa? Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi matsayinsa ya kai ya ce ka tashi, ko ba haka ba? Amma in wani ne wanda zai ce a tashi, to watakila ba wai yana duba girman wanda aka ce zana ko falalarsa ba ne ko a'a, watakila kawai yana duba nashi ne da wanda ba nashi ba, irin tunaninmu na mutane, ko ba haka ba? Wani ya zo ya zauna, kai kuma kana ganin ga wancan ya fi maka saboda watakila kana da wata alaka da shi. To kaga akwai wani karkatar da wannan kaga ba za a jingina ma aiki ba sallallahu alaihi wasallam. To amma ragowar mutane ba dole mutum ya iya tsarewa ba. Amma kar ku manta, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce a ba wasu mutane guri masu daraja su zauna. A malamai suka ce a wannan wajen ne nake so a in faɗakar da ƴan uwa waɗanda suke zama musamman a masallacin Juma'a, idan aka ce akwai waɗanda suke zuwa baƙi, shugabanni ko manyan mutane, sai kaga mutum yana ta ɓata rai ko yana cewa dan me aini na zo da wuri. Amma ai kar ka manta, a tsarin addinin mu akwai girmama na gaba, akwai mutanen da suke sun cancanci girma. To saboda hakan an ce ka tashi, ga ma Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani: idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu. Kaga duba da girman da darajar wannan, aka ce tashi ko matsa, ya kamata ka san wannan daraja ta musulunci. Wasu suna zuwa makaranta amma ba sa fahimtar karatu, suna zuwa masallaci amma kuma ba su samu ladabi ba na yadda ya kamata su yi mu'amala. Idan aka ce matsa ko ɗan koma can, to ka sani addininmu ya koya mana girmama na gaba, kuma ba kullum ba ne ake yin hakan, sai dalili ya kama, ko ba haka ba? Amma kuskure ne a ce ka matsa ko ka ɗan ba da guri saboda ga wani bako, ka ce kai ba za ka tashi ba. Wannan baya daga cikin ladabi na musulunci. Abin takaici sai ga a masallaci da mutum yake da awashi Ahlus sunna ne, ya ce to ai ga abin da sunna ta koyar, amma ina bai fahimta ba. A sai kai ta mamaki, to ina karatun yake, bai gane ba ne ko karatun shi bai kai zuwa nan ba? Eh, to gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu su tashi domin su zauna, duk cewa malamai sun ce shi matsayinsa na daban ne, amma kuma batun girmama na gaba da masu matsayi abu ne tabbatacce a musulunci. Saboda haka ya kamata mu riƙa ladabtuwa da ladabi na musulunci. Wasu malamai suka ce wa yustasna min dhalika as-sabi, a wannan hukunci ana keɓance yaro ƙarami idan kana fi saffi, in ya zo sahu, musamman bayan liman ko wani wajen da ake ganin bai dace ya tsaya ba, wani babba ya zo, to babu laifi a cewa yaron ya koma sahu da ke baya shi ya shiga. Wannan kuma a Imamu Ahmad da Sufyan Thauri, Allah ya musu rahama, sun faɗi wannan ra'ayinsu ne cewa yaro ƙarami ana iya yi masa haka. Suka ce fa in kana alladhi fi saffi rajulan, amma in babban mutum ne, a arabiyan aw jahilan, ba kauye ko kuma wanda yake bashi da karatu, ba jahili ba, wanda yake bashi da karatu, bai san karatu ba, Sai ya ce lam yajuz ta'khiruhu min mawdi'i, shi kan a ƙyale shi inda yake. Dan me? Saboda fasadin da zai biyo baya, saboda barnar da zai yi. Ko shi kaga baya zuwa makaranta, bai san karatu ba. Idan ka ce dan matsa ko ma can, ya zai? Sai wataƙila ya zage ma a masallaci ko ya faɗi magana mara kyau. To shi irin wannan sai a ƙyale su. In kaga mutum ba mai karatu ba ne, to kada ka yi abin da kaga ka fahimci cewa shi ba mutumin da bai da fahimtar abin, to kar ka masa mu'amalar da kuma zai haifar da barna, zai haifar da ba, sai ka ƙyale shi cikin hikima da in ya tsaya bayan liman, wanda da yawa mutane suna yin haka. Mutum matsayinsa inda liman yana neman wanda zai maye gurbi ba zai iya ba shi, saboda ba zai iya jan sallah ba. Amma ya zo dab bayan liman ya tsaya, kuma kai liman ɗin kace masa koma can, kace wani ya dawo, sai ya ta ɓata rai, sai kai ta mamaki. To ai kai idan misali liman ya buƙaci maye gurbin wani, in liman ya alwalarsa ba shi ko kuma wani uzuri ya same shi, kai ba za ka iya jan mutane ba, kuma ka zo ka tsaya dab bayan liman, ba mahallinka ba ne. Duk wannan yana cikin abubuwa masu matsalar da ake fuskanta a wajen mutane, ba sa ganewa. To kuma mutum baya zuwa makaranta bare kuma ya gane, kaga dole za a samu matsala. To Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Babul adhani yawm aljuma'a, babin da yake bayanin kiran sallah ranar juma'a. Mana zai ma bayani ne game da hukuncin, ba wai kiran sallah ko yaushe ma mun san hukuncin sa, a kowace sallah an ce a kira sallah, amma ranar juma'a yaushe za a kira sallah ake nufi, ai mata yushra ake nufi, ba wai hukuncin kiran sallah juma'a ce mai hukuncin kiran sallah mustahabbi ne ko kuma wajibi ne, ba shi ake nufi ba. A'a, ranar juma'a yaushe ake kiran sallah. Kar kuma ta mun yi magana game da juma'a cewa ana iya yin ta ko dai kafin zawali ko bayan zawali. Kaga kenan ita sha'aninta ya sha bamban da raguwa. To yaushe za a kira mata sallah? Malaci an Sa'ibi ibn Yazid radiyallahu anhu, daga Sa'ib ibn Yazid Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce kana nida'u yawm al-jum'ati awwaluhu idha jalasa al-imamu 'ala al-minbari. To kaji, farko kiran sallar juma'a akan yi ne yayin da liman ya zauna akan minbari. Kenan tana da alaka da me? Zaman liman, ba lokaci ba. Zaman liman akan minbari shine alakar kiran sallah da kuma ranar juma'a kenan. Sai liman yayi me? Ya zauna tukun ake kiran sallah. Yace ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakar wa Umar, da zamanin sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar suna shugabanni, duk haka ake yi. Sai liman ya zo ya zauna akan minbari, sannan kuma mai kiran sallah sai ya kira sallah. Falamma kana Uthmanu, lokacin da sayyidina Uthman ya zama shugaba, wa kathura nasu, mutane suka yi yawa, ma'ana adadin mutanen gari suka yi yawa, zadan nida athalitha ala zawra, sai ya ce a ƙara kiran sallah na uku a can wani guri da ake cewa da shi az-zawra, a can kusa da kasuwa, kusa da kasuwa. Kamar yadda na faɗa, makasudin al-Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama da wannan babi shine yana cewa kiran sallah ranar juma'a yana da alaka da mai zaman liman akan minbari. Haka ake yi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Umar da zamanin Abubakar da Umar. Amma a zamanin Usman an ƙara kiran sallah guda ɗaya. A nan sai ya ce al-thalith na uku, ya ce al-thalith na uku. Kafin mu karanta kiran sallah na uku, malamai suna cewa me hikima na cewa sai liman ya zauna akan mimbari za a kira sallah? Sai aka samu ra'ayi fahimta iri biyu. Wasu suka ce hikima shine saboda mutane su san cewa liman ya zauna, kowa yi mai ya kintsa, akwai mai nafila, akwai mai karatun Qur'ani, akwai mai zikiri, kuma wataƙila wani yana ɗan nesa, amma ana jin an kira sallah kowa ya san me liman ya zauna, saboda kowa ya daina abin da yake ya saurara huɗuba. Al-Hafiz Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya ce a'a, ai in kun faɗi haka cewa shi yasa ma ake kiran sallah na juma'a kusa da inda liman yake, kusa da mimbari. In kun faɗi haka cewa shi yasa ma aka ce a kira kusa da mimbari, ba ce a hau hasumiya ba. Sai a'a, ai hadisi ya zo daga wajen Imam Tabarani da ya fidda shi cewa inna Bilalan kana yu'adhdhinu ala babil masjid, da aka rawaito cewa Bilal mai kiran sallan ma'aikin sa sallama yakan kira sallah ne a ƙofar masallaci. Kaga a ƙofar masallaci ne ya nuna kenan ana kira ne dan A sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi, kamar yadda shine makasudin kiran sallah, a sanar da mutane cewa lokacin sallah ya, kowa ya bar duk abin da yake dan ya halarto mahallin sallah. Amma cewa dan ai shiru ne, to ba dan wannan khususan ba ne, a'a, in dai an ce za a kira sallah a waje ne, dan su suna cewa ana kiran sallah ne a cikin masallaci. Ban sani ba cikin mu ko akwai wanda ya san inda a lokacin baya can, har yanzu ma a wasu guraben in liman ya zauna a minbari, a kusa da minbari ake kiran sallah. Akwai wanda ya sani ko akwai wanda ya halarta ko masallatai da ake kiran sallah kusa da minbarin liman, ko ba wanda ya halarta? A da haka ake yi. Wasu ma hayin suna a cikin masallaci kusa da minbari ake kiran sallah in liman ya zauna a minbari. Domin ai ana cewa kiran sallar ba wai dan a sanar da mutane cewa a dan a gaya mutane kawai liman ya zauna ne akan minbari. Amma dai asalin kiran sallah makasudin dan sanar da mutane cewa cikin lokacin sallah ya halatto sallah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a. Ku bar duk abin da kuke, ku taho kira abin nan. Kenan kaga ana wannan kiran sallah da in liman ya zauna a minbari shine wanda ayan nan take bato akai cewa ku bar duk abin da kuke dan me liman ya zauna a taho halarci abin nan juma'a. Falamma kana Uthman, a zamanin sayyidina Uthman sai ya ƙare kiran sallah a nan, sai aka ce me na uku. Me ake nufi da na uku? Wanda aka ƙara na uku ne? Na farko ne. Na farko ne. Saboda ai kiran sallah guda nawa ake ranar juma'a? To ai nan ya ce al-thalith, zada an-nida al-thalith. Wanne ne na uku? Iqama ce aka ce kiran sallar ita ake nufi. Ita ma ai abin nan kiran sallah ce, sanarwa ce. Saboda haka ita ake nufi bi itibar a iqamar ake magana. In ka lissafa ta cewa ana yin kiran sallah na farko shine wanda Sayyidina Uthman ya kara, amma dalilin da sa aka ce da shi na uku saboda biyun ne aka fara yi, shi daga baya zo, shi yasa aka ce masa na uku. Amma a zahiri wanne ake fara yi? Wanda Sayyidina Usman din ya kara shi ake fara yi, wanda ake kira shine kiran farko da ake na Juma'a, shi ya kara. An gane ko? Dalilin da sa aka ce masa na uku bi itibarihi almazid, cewa shi aka kara. Da biya ake shine na in liman ya zauna kan minbari ayi kiran sallah, in aka gama za a yi ta da sallah ayi me? Ayi kama, yi gama ma ana cewa da ita kiran sallah. To shine abin da ake nufi. Saboda haka sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu shi ya ce a kira sallah a can Azzaura kusa da kasuwa, saboda lokacin jama'a sun yawa a gari, ko masallacin guda ɗaya ne. Sai ya ce a kira dan a faɗakar da mutane, duk wanda ya kiran sallar farko to yayi maza, wani zai buƙaci je wanka, wani zai buƙaci je biya buƙata, wani kaza kaza, kowa isan cewa to fa lokaci yayi me ya gabato. Sannan in liman ya zauna akan mimbari aka kira sallah, to kuma wannan dama na me na yin huɗuba ne. Shine asalin kiran sallan da ake da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar. To saboda haka iqama ana cewa da ita kiran sallah, kamar yadda ya zo a hadisi baina kulli azanaini sala, tsakanin dukkan kiran sallah biyu akwai sallah, wace da wace? Kiran sallah da iqama. Saboda haka sayyidina Uthman sai ya ce a ƙara wannan dan a faɗakar da mutane an yi yawa. Ba dole kiran sallar da liman zai zauna a minbari ya kai ga wasu ba, amma wannan an yi to wani zai ba wani labari cewa fa an kira sallah duk inda mutum yake. Kuma ka san wani zai ba mu inda yake kasuwa ko wajen sana'a, garin hanya zai ce fa ina, a ce ah ai an kira sallar farko. Kaga labarin zai yi me zai yaɗu da yawa duk mutane inda suke. Ka duba garin ai da jama'a ko ba laifi ko ba haka, babban gari irin Madina a zamanin Sayyidina Uthman jama'a sun yawa, to ana buƙatar mutane sani. Kuma sahabbai wanda suke tare da shi suka tabbatar da wannan, ba su yi masa inkari sun ce ba su yadda ba, suka tabbatar da cewa hakan yayi. An gane ko? Shi yasa ma wasu malamai suka ce a lokacin da ake da buƙatar shi ya halatta, amma in ba buƙata ba sai a bari, sai a bari. Shi yasa yanzu masallatai na suna ba sa ne, ba sa yi dan me? Saboda ba haka ba, bai buƙata yanzu ta gushe. Yanzu kai baka da agogo, baka san lokacin sallah abin nan ya kusa ba. Yanzu babu abin nan, ma'ana hanyoyin sanin yanzu sun yi yawan da kuma masallatai nawa ake da shi a garinku? Ba iyaka. Amma a wancan fa ɗaya ne, kaga bambancin. Saboda haka yanzu Ba sai an yi wannan a ce ka san lokaci ya abin nan, ga dalilai da za su nuna ma lokaci babu adadi, sannan kuma ga masallatai ma ba adadi. Saboda haka batun a gaya ma in dai kana da niyyar zuwa bai taso ba. Sai yasa sai aka bar wancan kiran sallah na farko wanda shine dai dama ake yi. Wannan hadisi kamar yadda muka gani ya nuna mana cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar kiran sallah ɗaya ake yi sannan a yi iqama. Amma a zamanin Sayyidina Umar an Sayyidina Uthman an ƙara kiran sallah wadda yake a nan an kira shi na uku, kuma a zahiri na farko ne domin faɗakar da mutane. Kuma malamai sun yi bayani kamar yadda muka faɗa cewa kiran sallar da ake lokacin da liman ya zauna akan mimbari ana yin shi ne, wasu malamai suka ce baina yadayil mimbar, kusa da mimbari. Shi yasa wasu suka ce ana yi ne don a gaya wa mutane kowa ya mai ya saurara. Duk da cewa wasu malamai suka ce a'a, ba sai kusa da mimbari ba, ga hadisi ya nuna ana yi akan a ƙofar masallaci inda dama ake kiran sallah domin sanar da mutane, domin sanar da mutane. Wannan kiran sallah da liman ya zauna akan mimbari shi ke hana me cinikayya da ragowar abubuwan da aka ce a bari, aya ta bayyana wa dharul bayya. Wannan kiran sallan shine in an kira to shikenan dole a bar ciniki, kuma amma yi cinikin ɓatacce ne. Amma na farkon fa a iya kammala ciniki kafin a je a kintsa. An gane ko? Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisi da makaranta dan ya kafa hujja cewa liman zai zauna akan mimbari sannan kuma sai a kira sallah. Zai zauna akan mimbari, ma'ana ba in an ga liman yana me ba, yana tahowa ba kawai a ce a kira sallah ba, a'a sai ya zauna. Jamil, sai ya zauna, sai ya zo ya zauna akan mimbari sannan kuma sai a kira sallah. Kaga haka ya ce a nan, idza jalasa al-imamu ala al-minbar, haka ake. Sannan ya nuna cewa ranar juma'a ana kiran sallah ne kafin huɗuba, ana kiran sallah ne kafin huɗuba, sannan kuma ayi huɗuba, sannan kuma ayi sallah bayan iqama kenan. Babul mu'adhdhin alwahid yawm aljuma'a, babin da yake cewa ladani guda ke kiran sallah ranar juma'a. Ko a garin ku ladani nawa ke kira? Mu dai da a garin mu ladanai uku ke kira a kusa da minbari, suna jere su uku. Wannan ita so izo yayi kiran sallah zuwa ƙarshe kuma ya zauna, wannan izo yayi ya kuma ya zauna, wannan izo ya kuma ya zauna, sannan in an gama ukun sannan kuma sai liman ya tashi ya huɗu. A garin ku ba haka ake yi malam kai? Ok, to shi ya ce a garin su ba haka ake, mu a garin ba haka daga alayi lokacin muna yara. Ya ce ina ne garin lamu? Tudu wada ko Gezawa. Haka ake yi. Ƙwarai da gaske. Baka taba gani ba? Kira eh? Duk kowa zai kira sallah cikakkiya. Eh, ƙwarai da gaske. Kowa zai kira sallah cikakkiya. A'a, su ukun kowa ai ba ai huɗu ba. Liman in ya zauna, wannan ya kira sallah ya je ya zauna, wannan ya kira sallah ya je ya zauna, wannan ya kira sallah ya je ya zauna, sai an yi uku. Babaki ya baka? Allah sarki. To karatun ka ne bai kai wannan ba. Baka je wajen ba ne, baka iso ba, amma yau ka iso. Zaka je a karatu, ƙwarai da gaske. Ha? Ban ji ba. A nan ƙasa Hausa wala.
Na sami sai ce haka.
Eh.
Irin Ghana.
Eh.
Za ga mai hutuba wannan Larabci, wannan ne da Kuma da Hausa.
Daban-daban. Daban-daban.
Eh, ana hutuba.
Eh, to wannan ba mu sani ba. Yana cewa a Ghana mutum uku sukan yi huɗuba, ma'ana a yi da Hausa bayan an yi da Larabci, wani kuma yi da Asante yaren garin. Ma'ana za a iya yin huɗuba da yare uku, a kamar yadda ya ce ya gani a Ghana. Ana me? Ok, haka ko? A yi da Yarbanci, a yi da Hausa, sannan a yi watakila da Turanci ma. Na'am malami, kake cewa? Shi ne za mu karanta yanzu. Eh. To ga wannan ɗan uwa yana ta mamaki da yake karatunsa bai kai wajen ba. Shi yasa zuwa karatu yana da muhimmanci, kuma wallahi karatu ba a ƙare shi sai ranar da ka shiga kabari. Kullum sai ka ji bako. Tunda karatun a akwai inda suke yi? Kai ka taba gani? A ina, a wani gari? A ina? Kademi, na ne Kademi? A Gaya? Su nawa suke yi? Kiran sallah? Ma'ana a gaban liman? Ha.
A'a, ba wannan ba, ma'ana in liman ya zauna akan minbari ne?
Ɗaya kafin ya zauna.
A'a, to ai shine dai wanda muka faɗa, sai na Usman ya kara. Wannan fa in liman ya zauna ne, sai wannan iyi ya koma ya zauna, wannan iyi ya koma ya zauna, wannan mutum uku a jere. Wannan ya ce ikon Allah kenan. Wato sai yake ban mamaki, karatun shi bai kai wajen ba. To amma kaga wannan ya nuna gaskiya ba a yin karatun ne, da ana yi tuna da ka wuce wajen. To amma dai alhamdulillah dai ana koda tafiya hawainiya ce dai ana zuwa dai sannu sannu. Yawa, to bari mu karanta hadisin. Ma'ana da ya ce bab al-mu'adhdhin al-wahid yawm al-jum'a, babin da yake bayanin liman ladani guda ke kiran sallah ranar juma'a. Wannan shine ra'ayin Imam al-Bukhari, dan ka gane. Shi bai ce ukun ba, bai yadda da ukun ba, ɗaya ce. Ka gane ko? Dan in gaya ma akwai masu yin nawa fiye da sama da ɗaya. In haka ne wanda ai hikimar tarjama kenan. Yace ladani guda zai yi kiran sallah ranar juma'a. An gane ko? A kuma abin mamaki, mazhabar malikiya wannan shine kauli ne Imamu Malik ma, kamar yadda za mu gani a mudawwana. Baka taba karanta mudawwana ba ko? To lalle ka nemi malami ka je ka karanta. Wa anhu, hadisin da yake wannan babi shine wa anhu radiyallahu ta'ala anhu, daga Asab ibn Yazid, Allah ya kara masa yadda. Fi riwayatin qala, a wata riwaya ya ce walam yakul lin nabi sallallahu alaihi wasallam mu'adhdhinun ghayra wahidin, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da mai kiran sallah in ba guda ɗaya ba. Wa kana ta'dhinu yawm al-jum'a hina yajlisu al-imam, kuma ana kiran sallah ne ranar juma'a yayin da liman ya zauna akan minbari, yani alal minbar. Kaji abin da sahabi ne Ibn Yazid ya ce walam yakul lin nabi sallallahu alaihi wasallam illa ghayra wahidin, ko mu'adhdhinun ghayra wahid, ko ba haka ba? Ko ma'aikin Allah bai da ladan sai guda nawa? Ɗaya. Ladanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum nawa suke kira sallah? To ai gashi ya ce ɗaya ne. Jamil, a juma'a ne, a juma'a. Amma a ragowar sallah ga Bilal, ga Ibnu Ummi Maktum, ga hadisi ƙara ya bayyana, ga Abu Mahdura da aka ce a koya masa, ga banda su ma akwai wasu ladana, akwai wasu ladana. Shine malamai suka ce faɗin salam ya kulle bisa asalama illa mu'adhdhin wahid, yani fil juma'a, yana nufi a kiran sallar juma'a. Zai ce fa inna fi ghairi juma'a mu'adhdhanani, ai mun sani akwai ladani, akwai Bilal, akwai Ibnu Umm Maktum, suna kiran sallah kamar yadda muka sani a hadisi. Ibnu Abdul Barr, Allah ya masa rahama, ya kama ganin malamai game da mas'alar kiran sallah ranar juma'a guda nawa ce. An gane ko? Za a samu ladan guda ko kuma fiye da ɗaya. Sai malam ya ce fa zakara min riwayat ibn Abdul Hakam an Malik annahu qala idza jalasa imam al-minbar wa nada al-munadi mana'a an-nas min al-bay. Imam Malik an rawaito yana cewa yayin da liman ya zauna akan minbari, mai kiran sallah ya kira sallah, wa nada al-munadi, mai kiran sallah. Sai suka ce ai kaga Imam Malik ya ce guda ɗaya ne, ya ce mai kiran sallah kenan yana nufin nawa? Amma a mudawwana Ibn al-Qasim, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Maliku yake cewa idza jalasa al-imamu ala al-minbari wa akhadha al-mu'adhdhinuna fil adhani haruma al-bay'. Idan ladan liman ya zauna akan minbari, mu'adhdhinuna mutum nawa kenan? Da yawa, biyu uku suka hau kiran sallah, to a nan ya haramta ayi ciniki. Yace wa yashhadu li hadha hadithu Malik an ibn Shihab an Tha'lab ibn Malik. Ga kuma shaida ma a hadisin shi Imam Malik daga Ibn Shihab Az-Zuhri, Allah ya musu rahama, daga Tha'lab ibn Abi Malik ya ce annahum kanu fi zaman Umar yusalluna yawm al-jum'a hatta yakhruj Umar, fa idha kharaja wa jalasa al-minbar wa akhadha al-mu'adhdhinuna yu'adhdhinuna. A wannan Imam Malik ya rawaito masu kiran sallah a zamanin Umar suka kama kiran sallah. Ai da an guda ɗaya ne zai ce wa akhadha al-mu'adhdhinu fil adhan, amma ya ce mu'adhdhinuna. Wannan ya nuna cewa da lafazin jam'i kenan masu kiran sallah sun fi nawa? Sun fi ɗaya. Saboda haka malamai suka ce ya halatta in ɗaya ya kira ko kuma ukun madu. Ka gane? Ya halatta in ma ba ɗaya ba ne zai kiran, ukun za su jira irin yadda nake na gaya muku ana yi a garinmu da yanzu ban sani ba tunda ba a garin nake ba. Saboda haka an yi ya halatta, in ji malamai, ya halatta.
Yace Imam Shafi, Allah ya masa rahama, an rawaito magana daga wajensa, shi ma yana faɗa, ya ce idza qa'ada al-imamu akhadha al-mu'adhdhinuna fil adhan, idan liman ya zauna masu kiran sallah suka riki kiran sallah. Imamu Ash-Shafi'i shi ma ya faɗa haka. An gane ko? Mun samu Malik da kuma Shafi'i ko? To ga Hanafiya ma, a Tahawi, a cikin Mukhtasar nashi, Imamu Tahawi ya kawo hikaya daga Abu Hanifa, yana ce ajazal da almajiransa, ya ce idza jalasa al-imamu al-minbari wa adhana al-mu'adhdhinuna bayna yadayhi, masu kiran sallah suka kira sallah gaba ga liman, kusa da minbari kenan, ba akan hasumiya ba, irin da yadda ake a garinmu. Ka gani? Eh, wannan kaga ya ma fito fili yanda Imam Tahawi bayna yadayhi, kusa da liman suka yi kira. Saboda haka Imam al-Khiraqi daga cikin wanda suke mazhaba ta Hanbaliya, shi ma ya kawo wannan maganar, ya ce wa akhadha al-mu'adhdhinun fil adhan, shi ma a cikin jerin maganganunsa. Duk mazhabar an samu malamin da kenan mazhabin hudun duk sun yadda ana iya yi, ana iya yi in ya kama. Imam Makhul yake cewa inna nida kana fil juma'a mu'adhdhinun wahid hina yakhruj al-imam. Farko ladani guda ke kiran sallah in liman ya fito, thumma tuqamu as-salah, sannan sai thumma amara Uthman an yunada qabla khuruj al-imam hatta yajtami an-nas. Wannan shine dai wanda sayyidina Uthman ya kara. Qala Harb, Harb yake cewa qultu li Ahmad, yana tambayin Imam Ahmad, ya ce fal adhanu yawm al-jum'a idha adhana ala al-manara idda, ranar juma'a ana kiran sallah da yawa ne akan manara, a yi haka? Kala, sai Imam Ahmad ya ce la ba'sa bidhalik, ba laifi an yi haka. Yace kad kana yu'adhdhinu lin nabi sallallahu alaihi wasallam Bilal wa Ibn Umm Maktum wa ja'a Abu Mahdura wa qad ya ce adhana rajulun qablahu. Yace a zamanin manzo Allah mutum uku ma suke kiran sallah, Bilal yana kira, Ibn Umm Maktum yana kira, Abu Mahzura ma ya zo aka ce ya kira. Wani ya kira kafin shi, da ya zo aka ce kai ma kira sallah. To kenan an kira ba ɗaya ba, babu laifi, inji Imamu Ahmad. Saboda haka wannan yake nuna cewa babu laifi idan an samu ta'addud na ladanai su kira sallah. Kar ka je wani gari ka ga ana yi ka saki baki ka ce to wayannan kuma a'a, yana da asali, yana da asali. Saboda haka wani abin in baka yi karatun ba sai ka ɗauka, amma yana nan a littafi. Shi yasa yana duk abin da aka kawo yana nan a littafi, kuma littafin ba na yau ba ne ba, shekara 1000 da ɗoriya baya. Kawai matsala ce ta karatu, in mutane karatun bai je wajen ba sai a ce kuma a daina abin nan. Shi karatu ai ƙara wayar da kai ake, saboda yanzu duniya ba irin da bace. Ya kamata karatun yi yawa, dan ka iya zuwa wani wajen da za ka ga wani abin yawa, dan kaga in ka gani sai ka san cewa eh to na taɓa je a karatu, ko ba ka ba? Malai ce babu yujibul Imam ala al-minbari idza sami'a an-nida, babin da yake cewa liman shi ma zai amsa kiran ladan lokacin da ya zauna akan minbari, ba shiru zai ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me a cikin hadisi? Idza sami'tum mu'adhdhina faqulu mithla. To in kuka ji ladani yana kira, abin da yake faɗa kuma to an ware liman banda shi, ai shi ma ya shiga ciki, shi ma zai ansa. Saboda hakan ana yi, shi ma yana zaune a minbari, in an ce Allahu akbar shi ma ya amsa Allahu akbar, Allahu akbar shi ma ya amsa, yadda dai kowa yake yi, yadda kowa yake yi. An Muawiya radiyallahu anhu ibn Abi Sufyan, daga Muawiya ibn Abi Sufyan Allah ya kara masa yadda, annahu jalasa ala al-minbari yawm al-jumu'a, ya zauna a minbari ranar juma'a, falamma adhana al-mu'adhdhin qala, da aka fara kiran sallah, mai kiran sallah ina kira, shi ma sai ya ce Allahu akbar, bayan ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, bayan ladan ya ce Allah, ma'ana ya ci gaba da me bin ladan irin yadda ake yi. Qala Muawiya Allahu akbar, Allahu akbar. Qala, da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, fa qala Muawiya wa ana, da ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce me? Wa ana, ni ma haka. Fa qala ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ladan ya faɗa haka. Fa qala Muawiya wa ana, ya ce ni ma haka. Falamma an qada an ta'zina, bayan an gama kiran sallah din, kafin ya huɗu ba kenan, qala, sai ya fara faɗakar da mutane, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala hadha almajlis hina adhana almu'adhdhin yaqulu ma sami'tum minni min maqalati. Naji manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama lokacin da ladan yake kiran sallah a wannan wajen, Da nake zaune, shi ma yana abin da na yi ɗin nan haka yayi. Yawwa, wa ana, dan kar abin nan kenan zaka iya amsawa kai tsaye ka faɗi abin da kuma ka iya cewa me? Wa ana. In ya ce ashhadu an la ilaha illa, kace wa ana. Ashhadu an la ilaha illa, kace wa ana. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kace wa ana. Sai dan ya ce hayya ala salat, kace la haula wala quwwata. Haka ya ce haka manzo Allah na ji ya faɗa. Kenan babu laifi kai amsa da irin wannan amsawar. Sannan wannan ya nuna cewa liman yana zaune a minbari, in an yi kiran sallah zai amsa abin da mai kiran sallah yake faɗi. An gane ko? Zai amsa kamar yadda kowa yake amsawa, kuma yana iya amsawa ya faɗa abin da yake faɗa wajen shaidan nan guda biyu, ko kuma ya ce wa ana, ya halatta kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. Sannan a ciki akwai cewa liman zai iya magana ko wani kafin a fara huɗuba, ko kafin a fara huɗuba. Sannan hadisin dai ya nuna mana ana zama, liman zai zauna a kan mimbari kafin a yi kafin ya huɗuba, an za a kira sallah, in za a kira sallah. Imam Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce a wannan hadisi na Sayyidina Muawiya, Allah ya kara masa yadda, akwai dalili akan cewa idan mutum ya faɗi magana sai kai tabbatar da ita, kace ni ma haka, to magana tana iya lazamtarka, tana iya me? Lazamtarka. Duk da cewa malamai sun samu saɓani, da mutum zai ce ya saki matarsa, kace kai ma haka, a'a, ka amsa kace kai ma haka, a bala ya ce a kai ka faɗa da kanka ai, shi ya faɗa, kace abin da ya faɗa kai ma ka irinsa. Eh, ai akwai wannan ya nuna ikirari da ya ce wa ana, ka yadda da abin da ya faɗa kenan. To saboda haka idan ya ba da labari kaza kace kai ma ka yadda, ya lazamce ka, abin da ka faɗa ya zama irin abin da ya faɗa kenan. Eh, ƙwarai da gaske ka shiga cikin abin da ya faɗa, ƙwarai da gaske ka yi ikirari, ka tabbatar cewa kai ma. To yanzu wannan da ka tabbatar bai tabbata ba, da ya ce ashhadu an, ka ce wa ana, ka tabbatar. Saboda haka yayin da ya faɗi wata magana ka ce ni ma haka, to ka yadda da abin da ya faɗa kenan, ka yi ikirari. Saboda haka ana iya ilzamin kada abin da ka faɗa ɗin nan, ana iya lazamta maka shi. Akwai maganganu gaskiya da yawa a wannan mas'ala ɗin, malamai sun tattauna, sai a koma littafi domin a ji abin da suka ce. Bab al-khutba ala al-minbari, babin da yake cewa ana yin huɗuba ne a ina? Akan minbari. Ana yin huɗuba ne akan minbari. Huɗuba wace? Banda ita kawai ake huɗuba? Ana idi ko ba idi? Ana huɗuba idi. Shi ma za a yi shi? Aka ai ya ce al-khutbatu ala al-minbari, ya kuka yi wani abin nan amsar ba da yawa ba. Ana huɗuba ne akan minbari ko ba haka ba? Akan minbari ake huɗuba. Na? To gashi dai mallam ya ce akan minbari ake huɗuba. Ma'ana yi maka bayanin cewa wannan babu yana gaya maka in dai za a yi huɗuba ta shari'a za a yi ta akan me? Akan minbari. Akan minbari. An Suhail ibn Sa'ad As-Sa'idi, haka ne ko? Daga Suhail ibn Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya kara Sahal kai, Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya kara masa ya dafi amrin minbari, dangane da sha'anin minbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, taqaddama, bayani ya gabata a baya. Wa dhikru salati alaihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah akan minbari, wa ruju'ihi alqahqara, ya dinga dawowa da baya da baya in zai yi sujjada sai ya kasa, sannan ya kuma hawa ya yi sallah. Wa zada fi hadhihi riwaya, a wannan riwaya din da malam ya kawo ta yanzu da muke karantawa, ya ƙara cewa falamma faraga, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, aqbala ala nas, sai ya juya ya fuskanci mutane, faqal, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama sanatu hadha, na yi wannan ne li ta'tammu bi, dan ku yi koyi da ni, wa li ta'allamu salati, dan ku koyi irin sallata. To wannan hadisi kamar yadda muka gani malam ya kawo shi yana bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah akan minbari domin ya koya wa al'ummarsa sallah, kuma ya faɗi wannan bayan ya idar da sallah. To kaga ya ce al-khutbatu al-minbar, to amma kuma nan kaga ba huɗu ba akai ba ko sallah ya koya wa al'ummarsa. To wannan ya nuna cewa da farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, tunda bisa al'ada a ƙasa yake sallah, ranar ya hau minbari. To da ya idar sai ya gaya wa mutane ga fa dalilin da yasa ne haka, dan in koya muku sallah, ya zama kuna kallo na, ya zama kuna ganin abin da nake, dan ku koyi sallah yadda nake yin sallah, ku koye ta haka. Kenan babu laifi mutum ya koya wa mutane abu a zahiri, ya koya musu a zahiri su gani dan su koya, su gani dan su koya. Sannan da komai musu bayani, ko da ba sallah ba, in kai wani abu bako wanda ya kamata kai wa mutane bayani, ya kamata me ha ka koya, ka gaya musu. Ga Abdullahi dan Abbas shine ko yayi sallah ga jana'iza sai yayi me shine ko sai ya daga murya ya karanta Fatiha a kabbara farko, ya karanta salatin ma'aiki sa a kabbara ta biyu, ya daga murya da ya ce na yi ne dan kusan me ake yi a ciki. Kun tuna hadisin? Naga ka manta hadisin, ya manta hadisin a jana'iz. Akwai dalilai da yawa, akwai gurabe da yawa da sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi yake wani abu domin in yayi kuma ya gaya mutane, to fa na yi wannan ne dan kusan kaza ne, ko ba haka ba? Dan kusan kaza ne. Ya nuna cewa mustahabbi ne a riƙi minbari a masallacin da ake juma'a, dan ga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai minbari a ciki na yin huɗu ba, shi yasa malam ya kawo. Kaji dalili. Inda ba minbarin zai hau sama ne ya nuna musu yadda ake sallar. To me yasa aka aje minbarin? Dan a riƙa hawa ana yin sallah? Dan a yi huɗu ba. Saboda haka masallacin da ake juma'a ya kamata ya zama akwai me? Akwai minbari. Kuma hikimar minbari, domin in ka nemi mutane magana kana dan sama, to kowa zai fi sauraron ka kuma ina ganin ka, domin zai za a fahimta yadda kake ganin mai magana kuma kake jin magana. Ma'ana kana ɗaukan abin da senses ɗinka da yawa, kana ji, kana gani, kana kuma shaidawa, ko ba haka ba? To shi yasa aka so a hau minbari domin a yi huɗuba, domin ya zamo liman yana kallon mutane suna kallon, sannan su ji abin da yake isan musu na sako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi wannan mimbarin akwai kututturan dabino, haka ake cewa ko jiza an-nakhla a masallaci da yake jingina da shi, da yake me jingina da shi dan yayi huɗuba, da yake jingina da shi, ba hawa kai ake dosara akai haka abin, a'a jingina yake da shi. Da yawa mutane yadda ji ana fassarawa cewa yana hawa kai ne. To in ka duba kursisu na biyu, ai ba za a hau kai a samu control kuma ana huɗuba, kuma ka ji huɗuba manzo Allah ka annahu idza khataba ihmarrat aynahu wa me wa ala sautu ka annahu munziru jaysh. Yakan yi in zai huɗuba yana magana da me da ƙarfi, yana kuma daga muryarsa kamar yadda yake gargaɗi a filin daga. To yanzu misali akan wannan kuturin da biyu za a iya wannan? Kaga ashe ba kai ake hawa ba. Amma da malam Muhtar mai ake cewa? Ya hau kai, ya ba akai jingina yake yi. Na? Ba kamar podium, kamar abin da ake jingina ɗin nan. Kuma wasu malamai suka ce ya ta'abbatuhu, ma'ana yana dogaro da shi haka ta ƙarƙashin hamatarsa, domin in ana magana ana so a jingina. Kuma shine hikimar riƙe sanda in babu minbari, duk za mu yi bayani insha Allah. To yanzu kaga in ba karatu in bai zo nan ba, ai kaga ba za a, ko ba haka ba? To kaga asali wannan kututturen dabinan shi aka aje saboda ya riƙa jingina yana yin huɗu ba. Daga baya sai aka yi masa mimbari, daga baya sai aka yi masa mimbari. To malai yana cewa lokaci ya kai, kuma wannan bayanin yana da tsayi gaskiya. Wannan babin bayani akan rikan mimbari da kuma abin da ya shafi mimbari shi kansa to. An gane ko? Abin da ya shafi mimbari da kuma riƙe sanda akan mimbari. Shin za a riƙe sanda alhali an hau kan mimbari ko kuma a'a ba a buƙatar sanda? Duk wannan za mu yi bayani insha Allah ta'ala, amma mu dakata saboda lokaci yayin muka fara lokacin ba zai ba mu dama ba mu cika bayanin. Muna roƙon Allah ta'ala abin da mu karanta ya ba mu ikon fahimta da aiki da shi. Mun yi tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Na me kake cewa malam?
A matsalar ɗazu kiran sallah a kasuwa.
Na'am. Kiran sallah a kasuwa.
Wasu suna yi su biyu, wasu kuma za su hana na farkon wai a haɗe shi. Kamar
Ai mun gaya maka cewa in akwai buƙata, a'a ai kar ka faɗi wannan. In akwai buƙata a yi, in ba buƙata kuma a bari. To idan aka samu husuma, yana so ya ce akwai wurin da aka samu husuma, masallaci ne na jama'a mabambanta fahimta, sai aka yi jayayya, wannan suka ce ba buƙata na farko, wannan suka ce akwai buƙata. To in an yi din akwai laifi? Ma'ana yin na farkon bayi da asali?
Yana da asali, to an yi mai aibi a ciki? Sai a ce ayi dan a zauna lafiya. Sayyidina Uthman yayi a gaban sahabbai, ba sai inkari ba. To an yi, mai damuwa a ciki? Sai ayi. To me matsalar dama?
Wasu ne suke ganin kamar
A'a, wannan ba haka ba ne. Idan dalili ya kama ai sai ayi. Shikenan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuma irin wannan abin da ya faɗa so da dama matsalar karatu ne wannan. In ba a zuwa karatu kuma ba a fahimtar, sai kaga ana ta rigima akan abu. Abin da yake da asali kuma dalili ya kace wasu na ganin ayi, in ba ayi ba zai zama fitina. Ayi mana tunda yana da asali. Sayyidina Uthman ya ce ayi kuma aka yi. A'a, ka daina faɗa wannan mana. In dai an yi ko alwa daidai ba, inda ya yi karatu ya fahimci hikimar, ina zuwa, in ya fahimci hikimar dalilin yi shikenan, ba wani damuwa. Ai shari'a ce ba, kuma kowane yana da gurbinsa. Ya kamata mutane su riƙa ganewa. Kamar kiran sallah da ake a salatu a farko ko Aisha annabi ne, idan aka samu jahayya sai a yi abin nan, shikenan a zauna nan. A'a, ba kowa ya nasa ba ne. In an yi kowanne yayi, in an yi kowanne yayi, kowanne ya tabbata magabata sun yi. Idan aka samu jayayyar da ka iya haifar da fitina, kuma wannan abu yana da tushe, magabata sun yi, an gane ko? Sai yanzu dalili wasu ke ganin ba sai an yi ba, wasu ka ce a'a yi, in an yana da dalili, me abin damuwa ce? Yana da asali, ba zai cutar ba tunda yana da asali, ko magabata ne yardaddu suka yi, me abin damuwa ce?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar issue ɗin wannan raba sallah, kiran sallah da aka ce fasau ila zikrillahi wa dharul bay', yanzu ana samun sallan kashi biyu ake yi. Yaya ɗan kasuwa za su bi da?
Kamar ya sallah kashi biyu?
Ana kira, ana yin ƙarfe 1, ana yin ƙarfe 2.
To ai duk ai an ce maka yanzu misali buƙata ta sa masallatan suka yi yawa. Da watakila garin Madinan duk bai kai Gwale ba girman shi da kuma adadin mutanen. Yanzu a ce maka a Gwale yanzu kawai ka san Gwale lokacin a ce ai masallaci ɗaya kake ji, ba zai yiwu ba. Saboda haka dalili ya kayan yanzu masallatan suka yi yawa. To shikenan duk inda aka kira sallah an ce wa zarul bay'a ko duk wanda yake kusa da wajen ya ji an kira sallah ya kamata ya bi umarnin Allah kada ya ciniki, ya rufe shagonsa. Domin an kira ya ce hayya ala sala dole ya bari. Ba zai ce ba to ni ai masallacin gabas zan je na yan ɗaya nake so bari in ciniki. In yi haka yana da yana akwai hatsari, akwai hatsari. Bayan Allah ya ce wa zarul bay'a kuma gashi an kira sallah kuma kaji kuma ka ce ai ba ni aka yi wa ba, a matsayin ka nawa kenan, kai ba musulmi ba ne, kuma ayar ba ta kai take magana ba. To kaga in dai an kira kusa da kai ko ba nan zaka yi sallah ba sai ka yi me? Ka rufe ka je inda kuma bare ma mun karanta at-tafkir ila al-juma'a ga wanda ya je farko ga abin nan, kai da aka kira sallah ba ai maraba kawai sai ka rufe shago ka je ka samu ko da yar kaza ce, amma da yawa kwan kawai suke wa.
Ba za su samu ba.
A'a, ai masallacin da aka kira ba inda yake sallah ba ne, tamanin sa ai inda yake kira tukuna da lokaci sai ce ba ni aka kira ba, amma ayar ba da shi take magana ba. Ya ayyuhal ladina amanu, shi ba mai imani ba ne, inda ya ji khalas magana ta kare, da shi ake magana, ya rufe ya je. Kaga alheri ne ma zai samu ko da ai kaza ce yayi karrib abin nan da jaja. In ya je dawo ina? A'a, wannan kuma in ya je da ai yayi abin da yake wajibi sai ya ci gaba da harkarsa. Wannan suna sallar suna huɗu ba shi ko ai ya gama yayi wajibin. Walhamdulillah rabbil alamin.